Masu bibiyan mu ta wannan kafa mai albarka ta Isha FM, gidan hujja, hujja ka ta ƙwace ka, a cikin wannan karatu namu na mako-mako na littattafai guda biyu, littafin Al'uqudud Durriya da kuma littafin Jawahirul Ma'ani. A yau da yaddar Allah subhanahu wa ta'ala za mu zama na 29 ne, wanda kuma ya daidai da 13 ga watan Rajab a shekara ta 1446 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya daidai da 13 har ila yau ga watan 1 a shekara ta 2025 miladiya. To idan ba a manta ba, a wancan mako mun cike da ƙarshen misali na farko da Ibn Abdulhadi yake kawowa na tattaunawar da aka yi da Ibn Taimiyya, tattaunawa ta ilimi, inda kuma Allah Maɗaukakin sarki ya bayyanar da ƙwazonsa da iliminsa, kamar yadda Ibn Zamlakani yake faɗa, ya ce ba a taɓa tattaunawa da Ibn Taimiyya tattaunawa ta ilimi an ƙure shi ba. Kamar yadda daga nan ne matashiyar da Ibn Abdulhadi ya fara kawo misalai, ya ce wa qad zakarana an Ibn Zamlakani fi ma taqaddama annahu qala wala yu'rafu annahu nazara ahadan fanqata'a ma'ahu. Yace mun ambata kamar yadda ya gabata daga Ibn Zamlakani ya ce haƙiƙa ba a sani ba a tarihin Ibn Taymiyya cewa yayi tattaunawa ta ilimi da wani kuma aka ƙure shi, ma'ana ya zama an kai shi inda ba zai iya kawo hujjar da zai kare kansa da kuma gaskiyar da yake a kai ba. To shine sai ya fara kawo misali, sai ya kawo munazara fil hamdi wa shukri ma ibn al-murahhil. To yanzu ma zai sake kawo wani misalin a karo na biyu shi ma da ya gudana. Sai ce annal hamda wa shukra bainahuma umumun wa khusus. Lallai kalmar alhamdu da kalmar ashukru tsakaninsu akwai umumi da khususi. In an ce umumi, akwai inda suka haɗu, akwai kuma khususi inda kowanne ya bambanta da ɗan uwansa. Sai ce falhamdu, ita kalmar alhamdu ma'ana yabo, a ammu min jihati asbabihi allati yaqau alaiha, ta fi faɗin ma'ana ta ɓangaren dalilan da ke jawo a yi ta. Fa innahu, domin ita alhamdu, yakunu ala jami'i sifati, ana yin sa akan dukkanin sifofi. Ma'ana dukkan wani abu da aka yi maka to ka iya cewa Ahmadu, ina yabo, domin yaban yana nuna shi wanda ya abin ya cancanci a yabe shi, ko da abin da ya ɗin kuma ba abu ne mai kyau ba, ko ba abu ne wanda ake so ba. Sai ce wa shukuru, amma shi ku ashukuru la yakunu illa alal ihsani, shi ba a yin sa sai ga wanda ya maka kyautayi. Ma'ana sai abin da aka yi maka ya zama abu ne wanda kake so kuma ya daɗa dama, to shine kake cewa ashkuru. Amma alhamdu kana iya faɗa ko da abin da aka yi maka ɗin bai ba daɗi ba. Sai ce wa shukuru, amma shi kuma shukuru ta wata fuskar a ammu min jihati ma bihi yaqa'u, ta ya fi faɗin ma'ana dangane da abin da ake yin sa da shi. Fa innahu, domin shi a shukuru, yakunu bil itiqadi, ana yin sa da zuci, wal qawli, kuma ana yin sa da baki, wal fi'l, kuma ana yin sa da gabbai na zahiri. Wal hamdu, shi ku alhamdu, yakunu bil fi'li, kawai da aiki ake yin sa. Aw yakunu bil fi'li, shi ma yana zamowa da aiki, aw bil qawli, ko da magana, aw bil itiqadi, ko da kudurin zuci. To kaga ta nan sun haɗu kenan, amma ta can kuma sun bambanta. Shi alhamdu la yakunu ala jami'i sifati, amma ashkuru la yakunu illa ala al-ihsan. Sai ce aure da Sheikhul Imam Zainuddin Ibn al-Munajji al-Hanbali. Sheikhul Imam Zainuddin Ibn al-Munajji al-Hanbali, wanda shine al-Munajji Ibn Uthman Ibn As'ad Ibn al-Munajji Abul Barakati Dimashqi al-Hanbali, wanda malamai suka ce alimin musharikun fi iddati funun, malami ne wanda yake da gudunmawa a dukkan fannoni ko a fannoni da yawa na ilimi. Wa ahadu shuyukh Ibn Taymiyya, sannan ɗaya ne daga cikin manyan malaman da Ibn Taymiyya ya amfana da ilimin su. Intahat ilaihi ri'asatul madhhabi bishami. A Sham mazhabin Imam Ahmad ibn Hanbal bai da malami tamkarsa. Ya rasu a shekara ta 695 ta hijira, kamar yadda ya zo a cikin Zailu Tabaqatil Hanabila, juz'i na 4, shafi na 271 zuwa na 274. To da haka dai shi wannan bawan Allah Al-Sheikh Imamu Zainuddin Ibn al-Munajji al-Hanbali ya ce anna hadha al-farqa, haƙiƙa wannan bambanci tsakanin hamdu da ashkuru, innama huwa min jihati al-muta'allaq, ta ɓangaren abin da ya ɗamfaru da shi ne, ai min jihati muta'allaqil hamdi wa shukri, ya danganta ne ta ɓangaren abin da ita godiyar ko yaban ya ɗamfara da su. Sai ce li'anna kaunahu ya qau ala kaza, domin cewa abu yana aukuwa akan abu kaza, wa ya qau bi kaza, kuma yana aukuwa da kaza, kharijun an zatihi, wannan ya fita daga haƙiƙanin shi karan kan abin. Sai ce fala yakunu farqan fil haqiqa, dan haka wannan ba zai zama mararraba ba a haƙiƙa, ma'ana a asali. Sai ce wal hududu, domin su iyakoki ko ta'arifi ko fayyace ma'anar abu, innama ya ta'arradu fiha li sifati dhati, innama yuta'arradu, ana bujurowa ne, fiha, a wajen yin su, li sifati dhati, ga sifofi na kankin kai, la lima kharaja anha, banda sifar da take wajen abu. Sai ce faqala shaykhul islam Taqiyuddin Ibn Taymiyyah. To bayan shi wannan malami na Ibn Taymiyyah ya faɗi wannan magana, to shi ma Ibn Taymiyyah sai ya faɗa tasa mafuskantar da kuma tasa fahimtar. Sai ce al-ma'ani alal qismaini ko ala qismaini, su ma'ana iri biyu ce. Sai ce mufrada wa mudafa, akwai ma'ana wacce ake kira mufrada, ma'ana tilo, wa mudafa, da kuma wacce aka jingina. Sai ce fal ma'anil mufrada, ita ma'ana tilo, hududuha, ta'arifinta, iyakokinta, la tu'khadhu anha, ba daga jikinta ake cirowa ba. A wata nuskar la yujadu fiha, ba a samun ta'arifinta daga jikinta. La yujadu fiha muta'alliqatu muta'allaqatuha, ba a samun abubuwa masu ɗamfare da ita a cikinta. Ita wa ita ma'ana mufrada. Sai ce wa ammal ma'ani al-idafiyya, su ka ma'anoni wanda aka jingina su ga wani abu, to fala budda an yujada fi hududiha tilka al-idafat, ita dole ne a wajen ta'arifin ta sai an samu wannan jingina ko ababen da aka jingina din. Fa innaha, domin su, dakhilatun fi haqiqatiha, suna cikin ainihinta. Wala yumkinu tasawwuruha, ba zai yiwu ba a fayyace ta, illa bi tasawwuri tilkal muta'allaqat, sai an fayyace waɗannan abubuwa da suka ɗamfaru da ita. Fatakunu muta'allaqatu juz'an min haqiqatiha, dan haka waɗannan abubuwan da suke ɗamfaruwa da ita su ma wani yanki ne na haƙiƙaninta. Fa ya ta'ayyanu dhikruha fil hudud, dan haka dole ne a ambace su a wajen ta'arifi. A wata nuskar fata'ayyana a madadin fa ya ta'ayyanu, fata'ayyana dhikruha fil hududi, dan haka ambaton waɗannan abubuwa shi ma ya zama lazimi dole a cikin ta'arifi. Sai ce wa shukru wal hamdu ma'anayani muta'allaqani bil mahmudi alaihi wal mashkuri alaihi. Dan haka kalmar alhamdu da kalmar ashukuru ma'anoni ne guda biyu da suke ɗamfare. In hamdu ne, bil mahmudi alaihi, da abin da aka yabo a kansa. Wa shukuru, in kuma godiya ce, to wal mashkuru alaihi, da abin da aka yi godiya a kansa. Ba zai yi ka yi yabo ba tare da ka san akan me kai yaban ba, ba zai yi kai godiya ba tare da an san akan me kai godiyar ba. Da haka godiya tana da alaƙa da abin da aka yi godiyar dan shi, haka yabo yana da alaƙa da abin da aka yi yaban gare shi. Sai ce fala yatimmu dhikru haqiqatiha illa bi dhikri muta'allaqatiha muta'allaqihima. Da haka ba zai yiwu ba a faɗi haƙiƙanin godiya ko haƙiƙanin yabo face sai an ambaci abin da yabon ko godiyar suka rataye da shi. Fa yakunu muta'allaquhuma dakhilan fi haqiqati ma, da haka abin da suka rataye da shi din dole ne ya kasance yana cikin haƙiƙanin ma'anarsu. To lokacin da Ibn Taymiyyah ya faɗi wannan magana ta'aliki akan abin da malaminsa ya faɗa, Ibn al-Munajji, fa atarada sadar Ibn al-Murahhil, to nan take sai Ibn al-Murahhil ya bujuro, ma'ana ya nuna rashin gamsuwa, bi annahu laysa lil muta'alliqi min al muta'alliqi sifatun thubutiyya, ya ce domin abin da ke rataya da wanda aka ratayu da shi baya yiwuwa ya zamo yana da wata sifa tabbatatta. Ma'ana shi abin da yake ratayuwa da wanda ake ratayuwar da shi bai da wata sifa tabbatacciya.
Fala yakunu lil hamdi wa shukri min muta'allaqihima sifatan thubutiyatan. Da haka ba zai yiwu ba ga hamdu ko ashukuru da abin da suka ratayi da shi ya zama yana da wata sifa tabbatacciya. Sai ce fa inna ta'alluqa, domin ita ratayuwa ko ɗamfaruwa ko jinginuwa. A wata nuskar fa innal muta'allaqa, domin haƙiƙa shi wanda aka ratayi da shi, ko muta'alliqa wanda ya rataya, haƙiƙa sifatun sifa ce nisbiyya mai dangantuwa, ba wai sifa ce wacce take tabbatacciya ba. Wanni sabu su kwa dangantuwa umurun adamiyya, abubuwa ne wanda asali babu su. Dangantaka asali aba ce wacce babu ita, daga baya ake samunta. Wa iza lam takun sifatun thubutiyya lam takun sifatan subutiyya lam takun dakhilatan fil haqiqa. Da haka idan kwa ba sifa ce tabbatacciya ba, to ba za ta shiga cikin asalin abu ba, ballantana a ce a wajen fayyace ma'anarsa sai an ambace ta. Sai ce li annal adama, domin shi rashi, la yakunu juz'an min al wujud, ba yanki ba ne na samuwa. Faqala ash-shaykh Taqiyuddin, to a nan ne sai Ibn Taymiya ya ba da amsa ya ce qauluka, faɗinka da kace laysa lil muta'alliqi min al muta'allaqi sifatan subutiyatan ko sifatun subutiyatun, babu ga wanda yake ratayuwa ga abin da ya ratayi da shi wata sifa tabbatatta. Sai ce laisa alal umumi, wannan magana ba haka take a koda yaushe ba. Bal qad yakunu lil muta'alliqi min al muta'allaqi sifatan thubutiyya, zai iya yiwa ga wanda ya ratayu da kuma wanda aka rataye da shi ya zama akwai sifa tabbatatta. Wa qad la yakunu, kuma zai iya yiwa babu. Wa innama allazi yaquluhu aktharu al mutakallimina, sai dai abin da mafi yawan malaman ilmul kalam suke faɗa, laysa lil muta'alliqi qawlun min al qawli sifatan thubutiyya, babu ga abin da yake ratayuwa na wata magana daga wata magana sifa tabbatatta. Ma'ana shi abin da yake ratayuwa da wani dangane da wanda ya ratayu da shi ɗin, to bayi da wata sifa tabbatacciya. Sai ce thumma sifatul muta'alliqa naw'ani, sannan idan an ce sifa muta'alliqa, ma'ana sifa mai alaƙa tsakanin abu mai aukuwa da wanda aka aukawa, in an ce haka nau'ani, nau'i biyu ne. Ahaduhuma, na farkon su, idafatun mahaba, shine tsantsar jingina. Mislu, kamar misalin al'ubuwa, ubantaka, walbanuwa, da ɗantaka, walfauƙiyya, da kuma burbushi, wattahatiyya, da kuma ƙarƙashi. Abin nufi idan an ce wane baban wane ne, to kaga ya akwai alaƙa tsakanin ɗan da uba, ɗan ya jingina da uba. Hakanan idan an ce wane uban wane ne, to shi ma nan uban ya jingina da ɗan, akwai alaƙa dai tsakanin biyu. To haka nan in an ce abu sama yake, to yana da alaƙa da ƙasa. In an ce ƙasa ce, tana da alaƙa da me? Sama. Sai ce wa nahwihi ma, da makamancin haka. Fa hadhihi sifa, waɗannan sifofi, allati yuqalu fiha, wanda ake ce da su, hiya mujarradu nisba wa idafa, tsantsagwaran dangantuwa ne da jingina. Wan nisabu, to sannan ita kuma dangantaka ko dangantaku, umurun adamiya, al'amura ne wanda asali babu su. Ma'ana asali mutum ba uban kowa ba ne, daga baya yake zama uba. Asali mutum ba ɗan kowa ba ne, daga baya ne yake zama. An gane ko? Sai ce wasani, abu na biyu, sifatun subutiyya, sifa tabbatacciya. Waccan kaga sifa ce adamiya, da babu ita aka same ta. Wannan kuma sifa subutiyya wacce daman tuntuna akwai ta. Sai ce mudafa ila ghairiha, wacce ake jingina ta zuwa ga waninta, kal hubbi, kamar so, wal bughdu, da ki, wal iradatu, da nufi, wal karahatu, da kyamata, wal qudratu, da iko, wa gairu zalika min sifati, da ma wani haka na daga sifofi. Sai ce fa innal hubba, to da farko dai mu san shi so sifatun thubutiyya, sifa ce tabbatatta, muta'alliqa bil mahbubi, wacce take ɗamfaruwa ga wanda ake so. Fal hubbu, domin shi so, ma'arudun lil idafati, abin bujirowa ne ga jingina. Idan an ce wane yana son wane, to kaga an jingina soyayyar wane zuwa ga wane. Bi ma'ana annal idafa sifatun aradat lahu, abin nufi jinginar sifa ce da ta bujiro masa.
La anna nafsal hubbi huwa al-idafa, ba ana nufin shi san shine jingina ba, a'a, jingina ce ta zo masa daga baya, jingina shi ga cewa wani yana son wani, to kaga anan ne aka samu jinginuwar. Sai ce fa farqun baina ma huwa idafatun wa baina ma huwa sifatun mudafa. Da haka lallai akwai bambanci tsakanin abin da yake sifa mai jingina da kuma abin da aka jingina. Fal idafatu, ita jinginawa, yuqalu fiha, ana iya ce da ita innaha adamiyya, asali babu ita. Wa amma sifatul mudafa, amma ita sifa mai jinginuwa, faqad takunu subutiya kal hubbi, tana iya zamowa tuntuna akwai ta, kamar dai kalmar so din. Sai ce qala ibn al-murahili, to anan ne sai Ibn al-Murahhil yace al-hubbu amrun adamiyyun, ya ai son ma asalin sa abu ne wanda babu shi. Li'anna al-hubba nisba, domin shi so dangantaka ce, wan nisabu adamiyya, ita kuma dangantaka asali babu ita. قال الشيخ تقي الدين، to anan ne Ibn Taymiyyah yace kaunul hubbi wal bughdi wal iradati wal karahati amran adamiyan batilun bid darura. To ai a ce so ko ki ko nufi ko kyamata al'amari ne wanda yake babu shi, batilun, wannan ɓataccen zance ne, bid darura, ta tilas. Wa huwa khilafu ijma'il uqala, kuma ya saba wa haduwar masu hankali. Thumma huwa madhhabu ba'd al-mu'tazila fi iradati Allah, sannan kuma ka sani fadar haka matafiya ce ta wasu daga cikin mu'tazilawa dangane da abin da ya shafi sifar Allah ta irada. Fa innahu, domin yadda lamarin yake, za'ama annaha sifatun salbiyya, su mu'tazila suna ɗaukar cewa ita kalmar cewa alhubbu, cewa amrun ne adami, suna riya cewa ai shi so ɗin sifa ce salbiya, ma'ana sifa ce wacce take mummuna, bi ma'ana annahu ghairu maghlubin, abin nufi sifa ce wacce ba a bar rinjaya ba, wala annahu, cewa shi Allah kai ghairu maghlubin, ai ba ƙarfinsa ba wanda ya rinjaye shi, wala mustakrahin, kuma shi ba a tilasta shi. Wa adbaqa an-nasu ala butlani hadha al, amma dukkan mutane sun haɗu, kuma dukkan mutane sun haɗu akan ɓacin wannan magana. Wa amma iradatul makhluqi, dangane da Allah kenan, wa amma iradatul makhluqi, amma irada nufi irin na al-makhluq, abin halitta, wa hubbuhu, da so irin na abin halitta, wa bughduhu, da ki irin na abin halitta, sai ce falam na alama ahadan, ba mu san wani ba da ɗai min al-uqala, cikin masu hankali, kala da yace innahu amrun adamiyyun, cewa wai wannan abu ne wanda yake babu shi. A haƙƙin Allah asali sifar so babu ita, sifa ce iradiyya, sifa ce ikhtiyariyya. Ma'ana idan an ce sifa ce iradiyya tatal mashi'ati, idan Allah ya ga dama sai ya aiwatar da ita, in bai ga dama ba kuma ba a tilasta masa. Kuma shi sifar bata danne shi ba, ba kamar mu ɗan adam ba. Ɗan adam yakan so abu ba dan yana so ba, ma'ana son ya fi ƙarfinsa. Kamar yadda kuma ɗan adam akan tilasta masa a sa ya so abu wanda asali baya so. To amma shi Allah ba haka nasa ayyukan yake ba. Da haka shi Allah game da shi waɗannan sifofin adamiyai ne, ma'ana babu su. Amma ɗan adam game da shi subutiyai ne, akwai su. Shi Allah yana yin su ne in ya ga dama, shi ko ɗan adam yana yin su wani lokaci ko bai ga dama ba ko bai so ba. Fa asarra ibn al-Murahili, anan ne sai Ibn al-Murahili ya dage ala anna al-hubba alladhi huwa mailul qalbi ila al-mahbubi, kan cewa so dai wanda aka sani, wanda shine karkatar zuciya zuwa ga abin da take so, amrun adami, abu ne wanda babu shi ko a haƙƙin ɗan adam. Wa qala al-mahabbatu amrun wujudi, wa qala kuma yace al-mahabbatu, ita ƙauna, amrun, al'amari ne, wujudiyun, samamme. Mu gane tsakanin ina so da kuma so ɗin. Shi so da ma'anar aiki to shine amrun adami, asali babu shi. Amma ita soyayyar a matsayinta na sifa to amrun ne wujudi, akwai shi. Qala Shaykh Taqiyuddin, to anan ne Ibn Taymiyyah yace al-mahabbatu hiya al-hubbu, yo ai da al-mahabbatu da al-hubbu da abu ɗaya ne. Shi Ibn al-Murahil ya ce akwai bambanci. Al-hubbu amrun adami, Amma almahabbatu amrun wujudi. To shi ko Ibnu Taymiyya sai ce da alhubbu da almahabbatu ai da abu ɗaya ne. Fa innahu yuqalu, domin ana faɗa a ce ahabbahu wa habbahu hubban wa mahabbatan. Ahabbahu ya so shi, wa habbahu nan ma dai ya so shi, hubban so wa mahabbatan shi ma so. Sai ce wala farka, in haka ne babu bambanci, wa kilahuma masdarun, dukkan biyun masdari ne. Qala ibn al-murahhili, da al-hubbu da al-mahabbatu duk abu ɗaya ne, domin dukkanin su masdari ne. Qala ibn al-murahhil, sai ibn al-murahhil ya ce wa ana aqulu, ni ko ina cewa innahuma su biyun idza kana masdaraini, in masdari ne su biyun, fa huma amrun adamiyyun, to duk biyun babu su. Qala lahu shaykh Taqiyuddin, sai Ibn Taymiya ya ce da shi al-kalamu, zance, idan taha ila al-muqaddamati ad-daruriyya faqad intaha wa tamma. Shi zance idan ya tike zuwa ga sharar fage na tilas, to ai hakika wannan zance ya kai makura kuma ya cika. Ma'ana kamar ba cinya ba kafa baya, mun yi tarayya da kai akan abu guda, ko da yake mun saba ta wata fuska, to in haka ne ai magana ta ƙare. Sai ya ce wa kaunul hubbi wal bughdi, amma kasantuwar so da ƙi amran wujudiyan, a ce al'amura ne samammu, ma'alumin, wannan ai samanan abu ne bilittirari, tilas. Fa inna kulla ahadin ya'lamu anna al-hayya in kana khaliyan anil hubbi kana hadha al-khuluwu sifatan adamiyya. Domin ai kowa ma ya sani me rai idan baya soyayya, to a wannan lokacin ai soyayya babu ita. Fa idza sara muhibban, amma idan ya shiga soyayya kuwa wafa faqad taghayyara al-mawsuf wa sara lahu sifatan thubutiyya. Da haka a nan sifa ta canja, so ya zame masa yanzu sifa tabbatatta, za'ida alama kana qabla an yaquma bihi al-hubbu, ƙaruwa akan abin da da ya kasance kafin ya shiga soyayya. Wa huwa yuhissu zalika min nafsihi, kuma yana jin hakan a cikin zuciyarsa. Yajiduhu kama yajidu shahawatahu wa nufratahu, yana jin sa kamar yadda yake jin sha'awa kuma yake jin kyamata abu. Wa ridahu wa ghadabahu, kamar yadda yake jin yadda da kuma kin abu a zuciyarsa, haka yake jin soyayya. Wa lazzatahu alamahu, kuma yana jin sa kamar yadda yake jin daɗin abu ko yake jin raɗaɗin abu. Sai ce wa dalilu zalika, dalili akan haka, annaka taqulu, kai kakan ce ahabba yuhibbu mahabbatan, ya so yana so soyayya. Wa naqidu ahabba, kishiyar ku ahabba yana so, shine lam yuhib, bai so ba. Wa lam yuhib, bai so ba kuwa, sifatun adamiyya, ai babu shi. Wa naqidul adam ithbatun, to ko duk abin da yake kishiyar babu ai tabbata kenan, akwai kenan. Sai ce qala Sheikh Taqiyuddin, Ibn Taymiyyah ya sake cewa alimtina'u amrun itibariyun aqaliyun, ki abu ne wanda ana lura da shi a hankalce. Fa innal mumtani'a, domin wanda ya ki, laysa lahu wujudun, ai babu shi, ma'ana abin da ka ƙi ka yi shi to ai babu shi. Kharijiyun, kuma wannan abin ya fita daga jikinka, ma'ana a wajenka yake, hatta ta kuma bihi sifatun, har sai fa in sifa ta tsayu da shi. Wa inna ma huwa ma'lumun bil aqli bi i'tibari kaunihi ma'luman lahu thubutun ilmiyyun. Wa inna ma huwa, sai dai kawai cewa shi ma'lumun sananne ne bil aqli a hankalce, bi itibari kaunihi, in an lura da kasantuwarsa ma'luman sananne lahu ga wanda ya san shi, lahu thubutun ilmiyun, yana da tabbata amma a ilmance ba a aikace ba. Sai ya ce wa salbu hadha thubuti ilmi, cire wannan tabbatuwa a ilmance, adamu hadha thubuti shine rashin wannan tabbatuwa. Falam yanqud hadha qawlana, wannan bai ci karo da maganan mu ba. Naqidul adami thubutun, na cewa kishiyar samuwa ita ce samuwa, kishiyar rashi kai ita ce samuwa, kishiyar rashi ita ce samuwa.
Daga can ne. Daga can ne.
Sai ce wa ammal hubbu, shi ko so, fa innahu sifatun qa'imatun bil muhibbi, ita sifa ce tsayayya bil muhibbi ga mai so. Fa innaka tushiru ila ainin kharijatin, domin kana iya nuna wani abu da yake wajenka, wata kulu ka ce hadhal hayyu sara muhibban, wannan meran sara ya zamo muhibban mai so, ba da Allah mai kun muhibban, bayan da baya so.
Ya nuna.
Fatukhbira anil wujudi al-khariji bi sifa, daka a nan ka ba da labari game da samuwa na waje da wata sifa. Sai ke to a wata nuskar sai ke cewa fa idza kana naqiduha adaman kharijiyan, to idan kishiyarta shine rashi na waje, to kanat wujudan kharijiyan kenan, daman ita ma samuwa ce kenan amma ta wajen zati. Sai ce wafil jumlati, kai dai a taƙaice, fa kaunul hubbi wal bughdi sifatan thubutiyatan wujudiyya ma'lumun bid darura, kasantuwar so da ƙi sifa ce tabbatacciya samammiya, wannan sanannen abu ne ta hanyar tilas. Fala yuqbalu fihi niza'un, ba wani jayayya game da wannan da za a karɓa. Wala yunazaru sahibuhu illa munazarati as-sawfasta'iyya, ba a jayayya da mai faɗar haka sai dai jayayya irin ta ɓata lokaci, irin ta safsatiyya, mughalata kenan, nisba ila safsata, ma'ana sai jayayya irin ta wanda yake ɓata lokaci amma ya san gaskiya. To saboda lokaci za mu tsaya a nan, sai mu tashi inda ya ce qultu wa idza kana al-hubbu wal bughdu wa nahawhuma min as-sifati al-mudafa al-muta'allaqa bil ghairi sifatin wujudiyya, har izuwa dai ƙarshe. To wannan dai mutane za su ji kamar ana wani karatu zaurance zaurance. Wannan shine abin da ake kira da falsafa din, shine abin da ake kira da ilmul kalam, wanda Ibnu Taymiyya yake cewa la yafhamuhu al-balid wa la yahtaju ilayhi az-zakiyyu. Abu ne wanda mutum idan dolo ne ko daƙiƙi ne, to in ana yi zai ji kawai wani zaurance ake, shi bai fahimci ina aka dosa ba. Amma mutum idan kuma yana da ƙwaƙwalwa, to shi kuma kwakwalwarsa ta wadatar da shi, baya buƙatar wannan kwane-kwanen bayani. In an tafi kai tsaye kawai zai fahimci me ake nufi. Allah ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. To a karatunmu kuma na littafin Jawahirul Ma'ani a wancan sati, in ba a manta ba, mun zo gabar da Shehu Harazimi zai fara ambatan shehunnan Shehu Tijjani waɗanda ya karɓi ɗariƙa daga wajensu. Mun tsaya a daidai inda yake cewa fata'arradna lidhalika fi hadha al-babi waqtasarna fihi ala ma la manduhata anhu. Sai ce wallahu al-muwaffiqu lis-sawabi fa aqulu wa billahi at-tawfiq. Sai ce fa awwalu man laqiyahu min as-sadati al-a'lami, farkon wanda Shehu Tijjani ya fara gamuwa da shi na daga shugabanni sanannu, zamanan tiqalihi min baladihi, lokacin da ya baro garinsu, aina madi kenan, ila Fas, ya komo Fas, wa ahwaziha, da sasanninta, laqiyal waliyal kabira, ya gamu da waliyin nan babba, wal qutuba shahira, qutubin nan shahararre, ash-sharif al-asila, sharifin nan dan asali. Idan aka ce sharifi mun san dai me ake nufi. Sharifi shine ana nufin jinin Annabi sallallahu alaihi wasallama ta hanyar tsatsonsa. To wannan magana sau da dama ana yawan jinta daga wajen sufaye, wa kullun yadda iwa salam bilaila, kowa yana da awar shi sharifi ne, shi sharifi ne. Har ma su kansu sun yadda cewa wannan abun a cikinsu ya zama akwai wasa da wargi a cikinsa, ya zama akwai ci da buguzun a cikinsa, ya zama akwai di'aya, ma'ana ƙarya da kuma kira da ƙage. Allah ya kiyaye. To dai ce ash-sharif al-asila, wai sharifin asali, alwajih al-asila, sannan mai alfarman nan maɗaukaki, sahibal karamati, ma'abocin karamomi, ash-shahirati, wacce ta shahara, wal mazaya, da darajoji, al-izami, masu girma, alfafira, na garari, maulana ɗayyiba, shine maulansu mai suna at-Tayyib ibn Muhammad ibn Abdullahi ibn Ibrahim al-Yamlahiyya, wanda ake masa nisba ila Yamlah. Sai ce al'alamiyya, alami ita ma nisba ce, dafina Wazzana, wanda aka binne shi a Wazzana. Wazzana sunan gari ne, min biladil habti, daga yankuna na garuruwan da ake kira da biladul habti ko biladul fasi ko mantiqatu jabaliya, mantiqatun jabaliya, wanda duk wannan garuruwa ne a Maghrib. Maghrib shine Maroko. Yace haisu dara'ihi abihi, inda a can ne kaburburan babansa ke nan, Kalmar dara'ih jam'u ne na darih, darih bi ma'anar qabr. Haithu a can ne inda dara'ihi abihi, ba kabarin babansa yake, wa jaddihi da kakansa, wa akhihi da ɗan uwansa, Maulaya Tuhami, wanda shine Maulaya Tuhami. Wa huwa shaykhuhu radiyallahu anhu, kuma shine shehinsa, Allah ya ƙara masa yadda, wa anhum da su ma ajma'ina baki da. Lahu saitun alin, yana da murya maɗaukakiya, kabirun jiddan, mai girma ƙwarai. Tushaddu li ziyaratihi rihalu, ana ɗaure guzurin tafiya da sirdin tafiya don kai ziyara zuwa gare shi. Min al-afaqil ba'idati, daga sasannin duniya masu nisa, min rijali, daga mazaje. Wa zawayahu kasiratun fi mudinil maghribi, sannan zawiyoyinsa suna da yawa a garuruwa na Maghrib, wa ma walahu, da abin da ke kewaye da Maghrib. Wa bil mashriqi, haka nan a mashriqul arabi, ma'ana gabashin ƙasashen Larabawa, wa ma hawahu, da abin da ya tattaro a cikinsa. Sai ce fa shuhuratuhu, shahararsa shi wannan shehi radiyallahu anhu, tuguni an ta'arifi, ta wadatar gaburan aifai bayani a kansa, bihi, game da shi. Wa bi nasabihi radiyallahu anhu, kuma ta wadatar gaburan ai magana akan nasabarsa radiyallahu anhu. Wa bi dariqatihi, kuma ta wadatar gaburan a faɗi ɗariƙarsa shi wannan shehi. Sai ce tuwfiya rahimahullahu, ya rasu, Allah ya ji kansa da rahama, wa radiya anhu, kuma yadda da shi, a wakhira rabi'in Thani, a ƙarshe ƙarshen watan rabi'in Thani, ama 180 wa alfin, shekara ta 1180. Wa dufina bi biladihi, an binne shi a garinsu Wazzana, shine Wazzana din. Rahimahullahu wa radiya anhu. Akhadha anhu sayyiduna radiyallahu anhu, daga wajensa shehun mu, inji Shehu Harazimi, ma yana nufin Shehu Tijjani, daga wajensa ya karɓa daga wajensa. Wa azina lahu, kuma shi ma yawa Shehu Tijjani izini fi talqini wirdihi, cewa ya rinka walaqiyal waliyas saliha. To wancan an gama da shehi na biyu cikin shehunan Shehu Tijjani na ɗariƙa na sufanci. Sannan ya ce walaqiyal waliyas saliha. Malamai wajen tarihi sukan faɗi malamanka na ilimi da kuma ɗaliban da kai ma ka karanta. To amma a nan Jawahirul Ma'ani akasin haka aka yi, ba a faɗi malaman Shehu Tijjani na ilimi ba, ballantana ɗalibansa da ya karantar. Amma yanzu ana faɗar shehunansa na ɗariƙa. To wannan gaskiya a tsarin tarjama wacce duniyar ilimi ta sani tasgaro ce. Sai ce walaƙiyar waliya, domin sanin malaman da ya karatu a wajensu, to nan ne za a san irin karatun da ya yi da kuma ƙimar karatun nasa. To haka nan sanin ɗalibansa da ya karantar, to nan ma duk yana da sa a san darajar iliminsa da kuma hidimar da yawa addini. Wanda za mu ga a cikin Al'uqudud Durriya a nan gaba, bayan a baya an faɗi malaman Ibn Taymiya da ɗalibansa, wanda a yau ma cikin malaman da muka karanta akwai malaminsa Ibn al-Munajji al-Hanbali ko Ibn al-Munajja al-Hanbali. Kuma nan gaba ma a matashiya ta gaba nan kaɗan ba da daɗewa ba, Ibn Abdulhadi zai sake ci gaba da kawo malaman Ibn Taymiya, saboda yawan malaman mutum a wajen tarjama yana nuna himmarsa wajen neman ilimi da kuma albarkar da ya samu ɗin ta hanyar bibiyan malamai. Domin dole ne al'ilmu bit ta'allum, shi ilimi dole sai ka koya. To sannan ya ce walaqiyal waliyas saliha, har ila yau Shehu Tijjani ya gamu da waliyin nan nagari, mutumin ƙwarai, wasa'ayar rabiha, sannan aikin nan mai riba, sahibal kashfi sahihi, ma'abocin kashafi ingatacce. In an ce kashafi din mun faɗa a baya can, ma'ana wanda ake nuna masa abubuwa na gaibu wanda ba dukan mutane suke gani ba, wanda wannan ko shakka babu ba gaskiya ba ne ba. Wa zauƙi sarihi, kuma ma'abocin zauƙin nan as-sarihi fayyacacce, Sayyidi Muhammad ibn al-Hasan, shine Sayyidi Muhammad dan Hasan Alwanjali, Alwanjali min Bani Wanjal. Alwanjali nisba ce min Bani Wanjal, cikin Ƙabilar Bani Wanjal, min jibali Zabibi, wanda suke daga jibali Zabib, sunan waje ne. Ashazali fa innahu lamma warada alaihi, domin shi wannan shehu alwanjali din, lamma warada alaihi sayyiduna Harazim, ya ce yayin da Shehu Tijjani ya je gare shi, qala lahu, sai ya ce masa, qabla an yukallimahu, kafin ma Shehu Tijjani ya masa magana, shi ya ce da Shehu Tijjani: innaka tudriku maqama Shazali, lallai kai zaka kai ka kamo matsayin Abul Hasan Shazali. Wa kashafahu bi umurin kanat bi batinihi, kuma ya gaggaya wa Shehu Tijjani wasu abubuwa da suke cikin zuciyarsa, ya masa mukashafa. Wa akhbarahu bima sayakunu minhu, ya gaya wa Abu Shehu Tijjani abubuwan da za su faru da shi. Wa zalika an bu'din, wannan kuma duk da nisa da ke tsakaninsu da shi, ko duk da nisa na abubuwan kafin faruwarsu. Wa qad zahara al'ana ma basharahu bihi, amma kuma yanzu abubuwan sun zo sun bayyana kamar yadda ya masa albishir. Sai ce walillahi alhamdu wal minna, godiya ta tabbata ga Allah kuma baiwa ta tabbata ga Allah. Min al khawariq wal karamati, na daga abubuwan da suka saba wa al'ada da kuma karamomi, wal bawariqi da hasake, jam'i ne na barik, barik mai walƙawa kenan. Sai ce walam ya akhudh anhu sayyiduna, amma duk da haka Shehu Tijjani bai karɓi ɗariƙa daga hannun wannan malami ba. Tuwfiya rahimahullahu hududa 85 wa mi'atin wa alfin. Shi wannan malami ya rasu a farko farkon ko ƙarshe ƙarshen shekara ta 1185. Sai ce walakiya bifasa kuma bifasin, kuma ya gamu a Fas da alwaliyar saliha, waliyin nan nagari, najala al'arifin rabihi, najala haifaffen ɗa, al'arifi na arifin nan, arrabihi mai riba, Sayyidi Abdullahi ibna Sayyidil Arabi ibni Ahmada ibni Muhammadin al-mad'uwi ibni Abdullahi. Sayyidi Abdullahi dan Sayyidi al-Arabi dan Ahmadu dan Muhammadu al-mad'u, wanda ake kira ibn Abdullahi da ibn Abdullahi, min auladi Ma'annil Andalusi, na daga 'ya'yan Ma'anni al-Andalusi ɗan ƙasar Spain, rahimahumullahu, Allah maɗaukakin sarki ya ji kansu da rahama. Laqiyahu wa takallama ma'ahu fi umuri, ya game da shi kuma sun tattauna game da wasu al'amura. Thumma lamma arada ay yuwaddi'ahu, sannan lokacin da ya so ya ban kwana da shi, da alahu bi khairid darain, yawa Shehu Tijjani addu'a ta ya samu alhairan gidaje guda biyu, duniya da lahira. Sai ce wa akhiru maftaraqa alaihi, ƙarshen abin da suka rabu a kansa, qala lahu, shine ya ce da Shehu Tijjani: Allahu ya akhudhu bi yadika, Allahu ya akhudhu bi yadika, Allahu ya akhudhu bi yadika. Wannan shine addu'a da ya masa ta ƙarshe. Allah ya riko da hannunka, Allah ya riko da hannunka, Allah ya riko da hannunka. Ya gaya masa sau uku. Sai ce tufiya sanata 88 wa mi'atin wa alfin, ya rasu a lokacin hijira tana da shekara 1188. Sannan ya ce wa gasaltuhu biyadi, na wanke shi da hannuna, in ji Harazumi, ma'ana yana ci wanda suka yi masa wanka kenan. Wa kaffantuhu, kuma ne ya sa masa likkafani, wa jahastuhu, na shirya shi, radiyallahu anhu. Wa kanat lahu janazatun hafilatun hadaraha a ayanu Fasin, an yi masa janaza mai cike da mutane wanda manya-manyan mutane na Fas sun halarci wannan jana'iza, min ulama'iha, na daga malamai, wa fuqara'iha, da sufaye, wa ru'asa'iha, da shugabanni. Wa sulli alaihi bi qabrihi inda aba'ihi wa ajdadihi, an masa sallah a cikin kabarinsa inda anan ne iyayensa da kakanninsa suke, kharija Babil Futuhi, a wajen ƙofar da ake kira da Babul Futuhi, qurba qubbatil qutbi shahiri, dai dab da qubba bukkan nan irin wacce sufaye suke yi wa shehunansu a kaburbura su gina musu ɗaki. To wannan shi ake kira ƙubba, rumfa ko ɗaki da ake yi wa kaburburan sufaye wanda suke wa shehunansu.
To ya ce kusa da irin wannan rumfar ta kabarin wani kudubi shahararre Sayyidi Ahmadu Yamani, wanda ake kira da Sayyidi Ahmadu Yamani radiyallahu anhu. Thumma akhadha tariqa shaykhi Maulana Abdul Qadir Jilani. To daga baya kuma Shehu Tijjani sai ya zama dan Qadiriyya, ya shiga ɗariƙar Shehu Abdul Qadir Jilani radiyallahu anhu bi Fas, nan ma dai a Fas, ala yadi man kana yulaqinu ɗariƙatahu, a hannun muƙaddamin da yake ba da ɗariƙar Ƙadiriya ɗin, wa mallahul iznu fiha, kuma wanda shi ke da izini na ya ba da ɗariƙar Ƙadiriya ɗin a Fas a wannan lokaci. Thumma tarakaha ba'da hinin, sannan Shehu Tijjani daga baya ya fita daga Ƙadiriya ya batta. To kaga wannan ya nuna cewa ɗariƙa an shiga ana fita. To a ƙa'ida duk abin da an shiga ana fita to shigarsa ba dole ba ne. Yanzu kaga musulunci da in an shiga ba a fita, da haka shigarsa dole ce. In baka shiga ba Allah zai maka hukuba, domin ya ce wa man yakfur bihi min al-ahzabi fan-naru maw'iduhu. Duk wanda ya kafirce wa musulunci, ya kafirce wa Annabi sallallahu daga dukkanin ƙungiyoyin kafiran duk duniya da mutanen duk duniya, fannaru mau'iduhu, ta ita ce makomarsa. To wannan yake nuna maka tunda in ka fita za a yi maka azaba to shigar dole ce, amma duk abin da in ka fita ba laifi to shigar sama asali ba dole ba ce. To kaga in haka ne, dan menene in baka ɗariƙa yan ɗariƙa suke aibata ka? Tunda shi ma Shehu Tijjani ya shiga Ƙadiriya ya fita. Ma'ana lokacin da ya fita daga Ƙadiriya baya kowace ɗariƙa, tunda lokacin bai kafa tasa ba. Kaga kenan a lokacin shi ma yana zaune ne a matsayin ba ɗan ɗariƙa ba. To kuma wannan ya nuna maka in an shiga ana fita. Duk da shi Shehu Tijjani da ya zo ya tasa ɗariƙa sai ya ce in an shiga ba a fita, don ya kwatanta ta da musulunci. Ita ma fita daga ɗariƙar Ƙadiriya Tijjaniya kamar kenan ta zama ridda. To ta yaya kuma fita daga sauran ɗariƙun shi kuma bai zama ridda ba? Dalilin da yasa in ka fita daga Ƙadiriya ba za a ce ka yi ridda ba, to wannan shine dalilin da in ka fita daga Tijjaniya shi ma ba za a ce ka yi ridda ba. Dalilin da yasa Shehu Tijjani da ya fita daga Ƙadiriya bai kowace ɗariƙa ba shine dalilin da yake nuna cewa yin ɗariƙa ba dole ba ne. To sai yake cewa thumma akhadha ɗariƙatan Nasiriyya, daga baya kuma sai ya je shiga wata ɗariƙa sunanta wai an-Nasiriyya. Shi kuma ya karɓe ta ne alal waliyyi salihi, a hannun wani waliyi na gari, Abi Abdullahi Sayyidi Muhammad ibn Abdullahi At-Tuzani, shine wanda ya bashi ɗariƙar Nasiriya. Yace thumma tarakaha ba'da hinin, ita ma daga baya ya watsar. Thumma akhadha ɗariƙal qutb ash-shahir al-alim al-kabir Abi al-Abbas Sayyidi Ahmad al-Habib. Sannan daga baya kuma ya zo ya shiga ɗariƙar wani ƙudubi shahararre wanda ake kira da Abul Abbas Sayyid Ahmad al-Habib ibn Muhammadin mulaqabi bil Gumari, dan Muhammad wanda ake wa laƙabi bil Gumari, as-Sijilmasi as-Sadiqi nasaban, as-Sidiqi nasaban, ala ba'd man lahu al-idhnu fiha, ya karɓe ta ne daga hannun wanda ke da izinin ba da ita, muqaddami kenan. Thumma tarakaha ba'da mudda, ita ma daga baya ya watsar. Thumma laqiyahu fi alamin naumi, to wai bayan ya fita daga ita wannan ɗariƙar ta asil jimasi, to kuma sai ya mafarki da shi, suka haɗa a bacci. Ba'da mautihi, bayan shi shehun ya mutu, shi Shehu Tijjani ya mafarki da shi. Wa wada'a fahu ala fihi, sai ya zo ya sa bakinsa akan bakin Shehu Tijjani, ma'ana ya masa kis kenan. Summa qabidun ala lisanihi, sannan ya kama harshensa. Summa qabidun ala lisani Sheikh radiyallahu anhu, ya kama harshensa ya sa a baki. Walaqanahu isman fi tilkal halati, wai a nan ne ya lakanta masa wani ismun lahil azam a wannan yanayi. Haka za sami inahu min sayyidina. Shehu Harazim ya ce haka muka ji daga bakin Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Thumma zakarahu muddatan, to sannan daga baya ya ci gaba da ambaton wannan shehi na tsawon lokaci, ma'ana ya tsaya akan ɗariƙarsa. Wata raka oke, ya ci gaba da ambaton wannan sunan da ya laƙana masa na ismullahi azam, yana wurdi da shi. To sannan kuma wata rakahu, daga baya shi ma ya watsar. Sai ce tuwfiya shaykhul mazkuru, shi wannan shehin da aka ambata ya rasu ne rabi al-muharrami, a 4 ga watan al-muharram, ama 165 wa mi'atin wa alfin, a shekara ta 1165. Thumma akhadha anil waliyyi salihi, to sannan daga baya Shehu Tijjani ya sake zuwa wajen wani waliyi Ya sake karɓar tasa ɗariƙa shi ma. Almalamiti Abil Abbasi, Almalamiti nisbarsa kenan, Abil Abbasi alkunyarsa kenan. Sayyidi Ahmad Dawashi, wanda shine wai shan Sayyidi Ahmad Dawash, Nazili Taza, wanda ya sauka a garin Taza, wa biha tuwfiya, kuma a can ya rasu. Ma'ana ba ɗan garin ba ne, amma dai ya je ya zauna a garin kuma a can ya rasu. Lailata samini ashara min Jumadal Ula, a daren 18 na watan Jumadal Ula, ama 204,000, shekara ta 1204. Walaƙanahu isman, shi ma wannan shehin wai ya laƙanta wa Shehu Tijjani wani ismun layil azam wanda zai ke wurdi da shi. Wa ƙala lahu, ya ce da shi: ilzamil khalwata, ka lazumci halwa, wal wahdata, da kadaici, ma'ana ka daina yawan shiga mutane, wa zikira, kuma ka lazumci zikiri, wasbir, kuma ka yi haƙuri, hatta yaftaha Allahu alaika, har Allah ya maka buɗi. Ma'ana kamar ka ce a yaye shi, shi ma a bashi nasa zikirin na kankin kansa, tasa ɗariƙar ta kankin kansa. Sai ce fa innaka, domin kai, tanalu maqaman aziman, zaka samu muƙami babba. Falam yusa'idhu sayyiduna radiyallahu anhu, falam yusa'idhu sayyiduna radiyallahu anhu, fa qala ilzam hadha dhikra. To bai taimake shi ba shugaban mu, Allah ya ƙara masa yadda, ma'ana bai kamar bai yadda da abin da ya faɗa ba. Fa qala, a ƙarshe dai ce da shi: ilzam hadha dhikra, ka lazumci wannan zikiri, wa dum alaihi, ka dawama a kansa, min gairi khalwatin, ba tare da halwa ba, wala wahadatin, ba tare da kaɗaicewa ba. Ma'ana ka lizumci zikirin ko babu halwa. Fa yaftahu Allahu alayka, Allah zai maka buɗe, ala tilkal hala, a wannan yanayi. Fa zakarahu sayyidina muddatan wa tarakahu. Shehu Tijjani ya riƙe wannan zikiri yayi ta yi na tsawon wani lokaci, daga baya ya watsar. Sai ce wa waqa'at lana ma'ahu radiyallahu anhu karamatun adida, karamomi masu yawa sun faru gare mu tare da shi. Sai ce wa sami'tu minhu ma yunbi'u ala tasrifihi fi tilkal balda. Wa sami'tu, na ji, minhu, daga gare shi, ma yunbi'u, abin da yake bayar da labari, ala tasrifihi, na jujjuya lamuransa, fi tilkal baldati, a wannan gari. Wa akhbarani, kuma ya bani labari, bima yasiluhu sayyiduna radiyallahu anhu min al-maqamati, da abin da, in ji Shehu Harazimi ne nan yake faɗa, kuma ya gaya mun matsayin da Shehu Tijjani zai kai. Hatta ra'ainaha, Harazimi ya ce har sai da muka ga abin a aikace. Walhamdulillahi walahul minna, godiya ta tabbata ga Allah kuma ni'ima ta sace. Thumma intaqala min al-maghrib, to daga nan Shehu Tijjani sai ya bar Maghrib, Maroko kenan, ila nahiyati Sahara, ya nufi yankin Sahara, qasidan zawiyata Sheikh Sayyidi Abdul Qadir ibn Muhammad bil Abyad, yana mai nufar zawiyan nan ta Sheikh Sayyidi Abdul Qadir dan Muhammad a wajen da ake kira Abyad. Fa aqama biha, ya je ya zauna a nan, muddatan, tsawon lokaci, kama ta kaddama, kamar yadda ya gabata. Summan takala, daga nan ne ya ciratu, ila Tilmisana, ya nufi Tilmisana, kama ta kaddama aidan, kamar yadda shi ma labarin ya gabata. Summan takala, sannan ya sake barin Tilmisana, shine min Tilmisana, qasidan al-hajj li baitillahi al-haram, dan nufin tafiya aikin hajji ɗakin Allah mai alfarma, wa ziyarata qabri nabiyihi, kuma da nufin ziyarar kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam alaihi salatu wassalam, kama ta kaddama, kamar yadda shi ma ya gabata. Falamma wasala ila baldati Zuwa wa, yayin da ya kai wani gari da ake kira da Izwawa, a wata nuskar Izwawi, yayin da ya je wannan garin bikulbir Jaza'iri, kusa da Jaza'ir ne, Algeria. Sami abi shekhil imami, a nan ne ya ji labarin wani shehi shugaba, al'arifil humami, masani babba, ƙudwatil muttaqina, abun koyin masu tsoron Allah, wa umdatil muhaqqiqina, madogaran masu tantance ilimi, ko almuhaqqiqina, yan haƙiƙa in a zaurancen su ne. Abi Abdullahi Sayyidi Muhammad bil Fathi ibn Abdurrahman al-Azhari. Ma'ana ya ji labarin wannan shehin, laqiyahu, Shehu Tijjani ya gamu da shi, wa akaza anhu tariqatal khalwatiyya, Kuma ya karɓi ɗariƙar Khalwatiyya a hannunsa, wacce ita ce ɗariƙar ƙarshe da Shehu Tijjani daga baya ya kafa tasa, ita ce ɗariƙar Khalwatiyya. Wa kana li hadha shaykh, wannan shehu ma'ana Muhammad bil Fathi ibn Abdurrahman al-Azhari, ya kasance yana da saitun kabirun, murya babba, wa atba'un kathira, yana da mabiya masu yawa, wa lahu zawaya kabira, yana da zawiyoyi manya. Tufiya rahimahullahu, shi ma ya rasu fatihar muharrami, farkon watan Muharram, ama 208 wa alfin, shekara ta 1208. Walamma da kala Tunisa, yayin da Shehu Tijjani ya shiga Tunus, Tunusiya kenan, ama 186 wa alf, a shekara ta 1186, laqiya ba'd al-awliya biha, ya gamu da wasu waliyai a cikin ta. Minhum al-waliyyu shahiru sahibul qadar al-kabir, daga cikin su akwai waliyin nan shahararre mai madaukakin matsayi ko mai babban matsayi, Sayyid Abdussamad Ar-Rahawi, wanda shine Sayyid Abdussamad Ar-Rahawi. Wa kana tahta wilayati ghairihi, kuma shi wannan Abdussamad Ar-Rahawi din ya kasance ƙarƙashin walittakar waninsa ne. Wa huwa qudubu tilkal baldati, wanda shine kudubi na wannan gari. Mun sha faɗa, in sun ce kudubi suna nufin mai gudanarwa na wannan gari, wanda sai da izinin sa duk wani mai rai yake gudana. Wa kana fi suhbatihi rabi'a arba'atin, wa kana kuma shi Shehu Abdussamad ya kasance rabi'a arba'atin, na hudun mutum huɗu, fi suhbatihi, wajen sahabantakar wannan babban kudubi. Wala yulaqunahu illa laylan, kuma su almajiran wannan kudubi wanda shi wannan Abdussamad Rahawi yake na hudunsu, ba sa gamuwa da shi waliyin nasu ko kudubin nasu sai da daddare. Lisatrihi ala halihi fi lailatul jum'ati wa lailatul ithnain, saboda ɓoye kansa da yake baya so a san shi. Da haka a lokacin da suke ganin sa cikin dare ne, daren ma kuma a sati sau biyu, daren Juma'a da daren Litinin. Qala Shaykh radiyallahu anhu, Shehu Tijjani ya ce, ɗalabtu min Sayyidi Abdussamad, na nema daga shi wannan Sayyidi Abdussamad Rahawi ɗin, mulaƙati hadha sayyidi, ya je ya haɗa ni da wannan babban waliyi nasu radiyallahu anhu. Famtana'a, amma yaki, muta'allilan, yana mai kafewa da hujjar bi adami mulaqati ahadin aslan, ai shi shehu baya ganin kowa. Fa ba'atha lahu mahabuban ma'ahu. To a wata nuskar fa ba'atha lahu mahabuban ma'ahu, anan kuma ma'a sahibihi, sai tura masa da wani masoyi tare da shi. Faqala lahu zalikal wali, sai shi wannan waliyin ya ce da shi, al-mahabubu ba'atha mahabuban, masoyi ya aiko da masoyi. Fa qama sanatan kamilatan, Shehu Tijjani ya zauna tsawon shekara guda. Ba'dha bi Tunisa, shashin wannan shekara guda din yana Tunis ne, wa ba'daha bi madinati Susa, wani shashin kuma ya je Susa. Tsakanin nan garuruwan guda biyu a nan ya gudanar da shekara. Fadarrasa bi Tunisa kitabal hikami, ya koyar da littafin Alhikam a Tunus, wa gairahu, da ma waninsa. Fa arsala lahu amirul baladi, sai sarkin garin ya aiko masa ayyu kima inda hucewa ya zo su zauna tare bi Tunisa, a Tunus, liqira'atil ilmi wa tadrisihi, dan karatun ilimi da karantar da shi, wal qiyami bi amri dini wa tadrisihi, da kuma tsaida al'amuran addini da karantar da addinin. Wa naffadha lahu daran, anan ne ya bashi gida, wa masjidaz Zaituna, kuma ya bashi masallacin Zaituna. Masallacin Zaituna masallaci ne mai tarihi, wanda masallacin yana Madinatu Miknas al-Maghribiyya, wani birni da ake kira da Miknas a Maghrib. Kuma masallacin an gina shi a shekara ta 1687, ma'ana alif da 687. Wanda ya gina shi shine As-Sultanul Alawi, wanda ake kira da Maulaya Ismail.
Wanda ya mulki Maghrib tsakanin shekarar 1672 zuwa 1727. Da aka dai Masjidu Zaituna masallaci ne wanda yake shahararre, yana da ɗumbin tarihi. Lil qira'ati, ya ba shi ragamar jagorancin wannan masallaci don karatu. Wa ayyana lahu murattaban aziman, kuma ya ba shi daraja babba ko wani allowance mai kauri. Falamma qara'a kitabal amiri, yayin da ya karanta saƙon sarki na wasiƙa cewa ga abin da za a yi maka, ga gida an baka, ga masallaci ka jagoranta, kuma ga allowance ɗin da za a rinka baka mai tsoka. Yayin da ya ga wannan wasiƙa, shi Shehu Tijjani masakahu wa sakata, sai ya naɗe wasiƙar ya ja bakinsa ya shiru. Wa minal gadi, gari na wayewa, ta hayya a lissafar, ya shirya don ci gaba da tafiya, domin daman shi kamar yadda aka faɗa hanya ce ta biyo da shi, aikin hajji yake so ya je. To a nan ne ta hayya sai ya kimtsa lissafar don ci gaba da tafiyarsa fil bahari, a cikin teku, li Misr al-Qahira, na Misra ɗin nan, abin nan al-Qahira, qasidan al-hajja, yana mai nufin isa ga hajji. Wa aziman Allah akhdhi an Sheikh Mahmud al-Kurdi, kuma yana mai nufin ya je ya karɓi ɗariƙa daga hannun Sheikh Mahmud al-Kurdi. Wastislami lahu, kuma dan ya je ya sallama masa. Wasuluki bi ɗariƙatihi, kuma ya suluki a ɗariƙarsa. Wasairi bi siratihi, kuma ya rayu akan tafarkinsa. Li ru'yan ra'aha hunaka, wai saboda wani mafarki da yayi tun a can. Fa ba'asa li zalika alwaliya khadimahu Sayyidi Abdussamadi, to sai ya tura wa wannan waliyin hadiminsa Sayyidi Abdussamad. Wa qala, ya ce kullahu, ka ce da shi, inni aradtu safara. Abinda ake nufi da waliyi wancan na baya wanda ba a ganin sa ɗin nan. To sai shi Shehu Tijjani ya gaya wa hadiminsa Abdussamad Rahawi cewa ka gaya wa waliyin nan idan ka je ganawa da shi, tunda kuna zuwa ganawa da shi kai da ɗayan mutum huɗu a daren Litinin da daren Alhamis, to ka sanar da shi inni aradtu safara, ni ina nufin ci gaba da tafiya, fil bahari, a teku, li Misr al-Qahira, zan isa ƙasar Misra, birnin Alƙahira. Wa tulub minhu damana, ka nema mun lamuni daga wajensa, fil bahari, na tafiya a teku, min kulli ma yurawwi'ul bala, daga dukkan abin da yake firgitar da zuciya. To nan kam shirka ce ƙarara, ka ce wai wani ya yi maka lamuni, ma'ana ya baka tsaro da aminci lokacin da kake tafiya ko za ka yi tafiya akan teku. Domin Allah subhanahu wata'ala ya faɗa cikin ayin suratul An'ami: "Qul man yunajjikum min dhulumatil barri wal bahri tad'unahu tadarruan wa khufiya la in anjaytana min hadhihi lanakunanna minash shakirin." Ko qulillahu yunajjikum, a wata qira'ar yunjikum min hawa min kulli karbin thumma antum tushrikun. Ubangiji ya ce kul, ka ce da su, man yunajjikum, wa ke tseratar da ku, min zulumatil barri wal bahri, daga duhun teku da duhun tudu, tad'unahu, wanda kuke roƙonsa, tadarruan, kuna masu ƙanƙantar da kai, wa khufiya, kuma kuna masu ɓoye murya, kuna cewa la in anjaytana, idan ka tseratar da mu, ka amintar da mu, lanakunanna minash shakirin, za mu kasance masu yi maka godiya. Wa yake muku wannan? Sai Allah ya ce kulillahu, ka ce da su, ko sun baka amsa ko basu baka amsa ba, amsa ita ce Allah ne. Yunajjikum min hashi, yake tseratar da ku daga dukkan abin tsoro na kan tudu ko na cikin teku, wa min kulli karbin, kuma shi yake tseratar da ku daga dukkan wata damuwa, thumma antum tushrikuna, amma kuma daga baya ku zo ku ne masa shirka. Da aka cewa Shehu Tijjani ya nema daga wajen wani waliyi ya yi masa lamuni na hawa teku, ma'ana ya bashi aminci ya tsiratar da shi, wannan ko shakka babu in ta tabbata shirka ce. Allah kaɗai ake yi wa wannan. Ko mushrikai Allah ya ce in sun hau teku Allah suke kira, wa iza rakibu fil fulki da'aw Allah mukhlisina lahu dina. Idan sun hau teku sai su kira Allah shi kaɗai, ba su haɗa shi da kowa. Falamma najjahum ila albarri idza hum yushrikuna, sai in ya dawo da su kan tudu kuma sai su koma yi masa shirka. To da haka dai a ƙarshe ya ce ya nema daga wannan shehu a gaya masa ya masa lamuni cewa zai hau teku zai yi tafiya, daga ya amintar da shi daga dukkan abin da yake firgita zuciya, wa ma yushawwishul hala, da kuma abin da yake sa wa mutum Ruɗani. Fasa'afahu ala matsalubihi, ya amsa masa abin da ya nema. Wa ƙala, ya ce, kullahu, ka ce da shi, anta madmunun, Allah mun ce maka, zahaban wa iyaban, haka je ka dawo. Fa inda zalika, yayin da Shehu Tijjani ya ji hakan ne ta hanyar ɗan aiki Abdulsamad Rahawi, rakiba fil bahr, sai je ya hau teku, mutawajjihan li Misra, ya fuskanci ƙasar Misra. Fa hafizahu Allahu ila an balaga bis salamati wal afiyati, Allah ya tsaratar da shi har ya kai lafiya cikin aminci. Li Misra al-Qahira, ya isa Misra, birnin al-Qahira. Fasa'ala an Shaykh al-Humami, to a nan ne ya tambaya ina babban shehun nan, al-alimi, malami, al-imami, shugaba, al-musharikin nabili, mai kai kawo cikin fagagen ilimi, annabili, gwarzo, almuhaddisi, masanin hadisi, a sufi sufi, aljalili, babba, zilfikiri, ma'abocin tunani, as-sa'ibi, mai dacewa, wa zihni, da ƙwaƙwalwa, at-takibi, mai haske, alfadili, mafifici, almunifi, maɗaukaki, al'arafi, mafi sani, az-zahidi, mai zuhudu, al'afifi, mai kamewa, hujjatul Islami, hujjar musulunci, wa qudwatil anami, abun koyin halittu, al'arifil kabiri, masani babba, alwaliyi shahiri, waliyin nan shahararre, daudil ma'arifati, dutsen nan na sani, ashamiki, mai tudu, almutamakkini, gwani, arrasiki, kafaffe, alkamil, cikakken, al'irfani, sani, wal itba'i, da bi, almusil murabbi, mai sadarwa da mutane, mai musu tarbiya, annafa'i, mai yawan amfanarwa, abil fada'ili, ma'abocin falaloli, Sayyidi Mahmud al-Kurdi al-Misri, ɗan ƙasar Misra, daran wa qararan, garinsu kuma inda ya rayu, al-Iraqi aslan, ɗan asalin ƙasar Iraki, wa man sha'an, kuma a can ya taso, radiyallahu anhu wa afada alaina min barakatihi, amin. To a nan ne wai da ya isa ƙasar Misra sai ya tambaya game da wannan shehi. To saboda ana nuna min lokaci yayi, sai mu tsaya shi ma a nan. Idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu, sai mu tashi daga bayan gamuwarsu da shi Mahmudul Kurdi ne kuma ya biyo baya. Wallahu ta'ala a'la wa a'lamu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi malam. Allah kuma ya sa a mizani na ayyuka na gari.
Amin.
Muna maka fatan alkhairi.
Na gode sosai, malam.
Yan uwa, insha Allah yanzu zan buɗe layi, sa'annan kamar yadda kuka sani cewa WhatsApp kawai ake kira wannan layin. Zan sanya layi za da yake da kira ko wani abu makamancin haka ko kuma neman ƙarin bayani zai iya kiran malam akan wannan number insha Allah.
Malam Harazumi, a feji da aka sa zama na 28, a gyara, zama na 29 ne.
Kana nan ne 081031. Idan kuma da ƙasar waje za ka kira, za ka sanya ya kuma call center number na kira na Najeriya shi ne +234 810 4100031. Insha Allah masu kira za su iya kira akan wannan layi.
Ba sauti kuma gashi yana.
Network.
Ok, shi yana magana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi, malam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Harazimi. Da network ɗinmu ne ya sauka.
Eh, na ga network ɗin ku ya sauka. So ba ma tare da ku kwata.
Eh, amma yanzu
Amma dai insha Allah yanzu ina tare da mu.
To.
Amma yanzu ina ga tunanin mun magance matsala.
To, masha Allah. Alhamdulillah.
So ɗan uwa, ku yi haƙuri, network ɗin malam ne ya sauke shi, amma ina fatan cewa mun magance matsala. Za ku iya kira akan wannan number, ku yi haƙuri don Allah, a matsalar da muka samu. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam, muna jin ka mu.
Assalamu alaikum salam wa rahmatullah. Ina fatan caller yana jin mu. Malam, muna fatan malam yana jin yanzu shi ma.
Eh, ni ma ina jin ka yanzu.
Ok, malam, kana jin caller da yake kira?
A, ba na jin su, ba na jin caller ko ɗaya.
Ba ka jin caller?
Eh, amma kai ina jin ka.
Na'am, malam, yanzu kana iya jin caller?
A, ba na ji har yanzu.
Ku ɗan yi haƙuri, caller, ka ɗan yi haƙuri, bari in gyara matsalar. Insha Allah zan wannan ɗinka. Caller, kana tare da mu?
Yauwa, yanzu ina ji.
Ok, malam, kana ji kenan?
Eh, yanzu na ji shi.
Eh, ina jin sa.
Ok, to masha Allah, ku yi haƙuri, mun ɗan samu glitch ne network.
Hello, Malam Ali.
Na'am, malam yana sauraron ka, muna tare da kai.
Ok, ina yi wa malam fatan alkhairi.
To madalla, na gode.
Allah ɗaukaka. Yauwa, Allah ɗaukaka wannan gidan TV, Allah ya muku albarka, Malam Ali Harazimi.
Amin.
Yauwa, sunana Yahaya daga Jigawa Ribinji.
To masha Allah.
Yauwa, ina yi wa fatan alkhairi, Allah sa a mizani.
Allahumma amin.
Yauwa, sannan Malam Ali, da Allah ya ɗaukaka alfarma, da Allah taimaka a saka ni a group.
Baya waye waye suke sa waye suke da ban san zan ce maka ba. Kada yi mun magana bayan an gama program, sai in tuntuɓi an ji su waye ne suke kula da group ɗin, sai kuma in san ya za a yi insha Allah. Na saka da
Ok, shi kenan, ba damuwa. Allah saka alkhairi, Allah muku albarka.
Amin.
Madalla. Da malam.
Amin.
Madalla, Allah saka.
Amin.
Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah kola. Warahmatullah kola.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam kola, kan da kira
Ismail daga Kalbai. Masha Allah. Jikokin gumi ne suka kawo gaisuwa gurin malamin su.
To sannu malam, sannu da zuwa.
Malam, barka da ƙoƙari.
Barka ka dai, ya sanyi?
Malam, muna
To sannun ku, daga ina kenan?
Muna garin Yalwa, muna Lagos.
Masha Allah, tabarakallah. To Allah ya ba mu wucewa lafiya baki ɗaya.
Na sun na wata magana, to kuma na ji kamar ba ku fita ba, amma na ji ɗan uwa ya maimaita, to na ji daɗin da ya maimaita mu wannan magana. Kamar magana da nake cewa, misali za ka ga wasu daga cikin su ga su ga mutane ne gabas kamar akwai hankali a cikin su, to san zuciya ne ke sa mutum ba zai iya fita daga ciki ba, ko kuma a dai ta bakin naka da Allah dai bai ga dama ya shiri mutum ba ne. Kila saboda yanzu misali kamar wannan akwai wani mutum a nan Kano ana ce da shi mai dubin isa, aka to shi da Allah ya gane da shi, kaga yana fahimtar magana, aka ga mutum an karanta abu gashi da kuma mutum tabbas ya gane, amma kuma sai mutum ya doge a kai. To ni shi na ake wani abu ya ɗaure ma kai, saboda ana zama ma akwai irin ƴan uwan wanda za ka a ciki kana mutum bayani ya kasa fahimtar ka, ya kasa ma ta yaya ka bullo abun ga abun kana gani karara karara, ka karanta, ya karanta, ya gani, amma sai ga mutum ya doge da wannan abu ne ya cikin kamar wannan wallahi. Wassalamu alaikum.
Allah ya sa, Allah ya sa.
Sai Allah ya saka da. Assalamu alaikum wa rahmatullah, caller. Wa alaikum salam wa rahmatullah, caller, sunan ka nan daga ina kake kira? Masha Allah, caller, muna maka fata alkhairi. Sunan ka sannan daga ina kake?
Na to na kuma shi babban bako ne alkhairi.
Ya Allah ya saka da.
Amin.
Sunana Muhammad Inuwa, nan Police Academy Kano.
Masha Allah. Na'am.
Ya na daɗe kuma ina ta ƙoƙarin yadda zan yi in samu nima a shigo cikin wannan shirin nuna godiya da farin ciki na. Sai yau Allah ya kaddara da ya sada ku.
To masha Allah, sannu da zuwa.
Sannan malam, gaskiya in Allah ya yarda malam ka yi haƙuri. Duk da dai ka ji bayanin da na maka ne, ina son ka har gida ne wani shi.
To na gode, Allah ya baka iko.
Insha Allah zan nemi lokacin da kake karatu sai in zo kawai mu gaisa ma. Saboda ƙoƙarin nan da kake yi gaskiya. Na jima na ga sama da shekara na biyar kuma.
Allah sarki, to Allah ya ba mu sa'a, Allah ya karɓa mana.
To amma Allah ya ƙarfafa gwiwa.
Amin, amin dan zatinsa.
Yawwa, na gode sosai, Allah ba mu.
Amin.
Sai dai ban ga Malam Muhammadu da yake sati biyu da ya wuce ba ni samun damar sauraron shi.
Allah sarki.
Wallahi, ko ya yi tafiya ne?
Eh, ya yi tafiya. Malam Harazimi, ina Malam Muhammad, kai za ka ba da amsa.
Malam Muhammad ya ɗan samu uzurruka ne ya sa. Ina tana ai last week ma shi ya karatu.
Eh, last week tare muka yi.
Last week ba saurara ba gaskiya.
Last week muna tare muka yi da shi.
Saboda ni ma last week ba ni da lafiya, na ɗan samu rashin zazzaɓi.
Eh, haka.
Allah sarki. Allah ya ba ku lafiya.
Amin, amin. Allah ya sa mu dace. Mun gode sosai da fatan alkhairi. Madalla.
Ya Allah ya saka da alkhairi. Ya saka da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunan ka caller, sa'annan daga ina kake kira?
Sunana Ɗahiru Muhammad Inuwa daga jihar Adamawa, Local Government.
To insha Allah, na gode sosai.
Masha Allah, malam, ya kake, ya sanyi na?
Alhamdulillahi.
Masha Allah, malam, sanyi ya ɗan ɓoye mu kama area mu, shi sa ba ma da samun program, sai yau Allah ya na ɗan sauraron karatu.
Masha Allah, tabarakallah. Allah ya ba mu wuce lafiya.
Allah ya saka da alkhairi. Malam, da'awa ya isa.
To alhamdulillah, Allah ya karɓa.
Wato, amin ya rabbi. Gidan bayani na malam da zan yi, gaskiya sai dai in ce an ji kunya. A iya tsawon lokacin nan da kake ta wannan karatun dai, a yanzu ya zamanto shiru kake ji. A ce a fito ana bayyana irin munanan aƙidan da yake cikin aƙidan Tijjaniya, amma ba malami, ba jahili, ba babba, ba ƙarami, ba wanda zai zo ya kare ta har yanzu. To gaskiya da Allah mu kan alhamdulillah, da'awa ya isa inda ake so, Allah ya saka alkhairi.
Amin, amin ya rabbal alamin.
Masha Allah, yau din dama nake bari hau dai in dan gaishe ka, in maka fatan alkhairi, ya kwan biyu ba mu gaisa ba.
Eh, na gode sosai. Allah baka lada.
Lafiya. Allah ya saka da salamu rahmatullah.
Amin. Alaikum assalam wa rahmatullah.
Duba da yanayin yadda network ke taɓa matsala, ana ina tunanin cewa tunda masu kiran fatan alkhairi ne, kuma zan yi playing wancan bidiyon.
To.
In ya so sai mu yi wani saboda duba da network da kuma abubuwan da ba za a rasa ba.
To.
Yan uwa masu kira, ku yi haƙuri, akwai bidiyo da malam ya turo amma aka playing daga nan sai wannan insha Allah ba za mu ƙara ɗaukan kira ba saboda wannan. In ya so daga baya ma akwai tsokacin da za a yi. Malam, wanne zan fara sawa farko?
Farkon da na fara, wanda Muhammad ya fara turo maka, shi zaka fara sawa. Na wani dattijan malami ɗan Tijjaniya.
Shi wancan ɗin ya ɗan ba da
Ya ba da?
Samar da shi malam.
Na'am.
Ya ɗan ba da matsala kuma dai bari in samo shi saboda shi kasan Facebook suna ɗan hayaniya a
Ok. To sa wanda ya samu cikin wanda na tuturo ma, in wancan bai abin nan ba. Duk da dai bari in ga mai speaker. Ok, ni in nayi playing daga nan za a gani?
Amma dai zan shi ma ɗin zan sa shi.
To.
Insha Allah. Ba zai kada ba.
Okay.
Amma dai kafin Malam, ga ɗaya daga cikin nan.
Na'am, amma ba a nan bai yi playing ba. Okay. Yawwa, network ya hana shi.
Yau
Ala Harazimi, a sa wani idan wannan ya ƙi mu gani. So muke daman mu ɗauki samfuri na mutum na bidiyo biyu ko uku haka.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Network ɗin ba ka da ya sauke yau. Ya subhanallah.
Eh.
Na'am, Malam Harazmi.
Ka downloading Wannan bidiyon a WhatsApp sai ka tura mun, saboda ce bidiyon ka downloading ne shi.
Na'am? Eh, na yi downloading ɗinsa, ai sai da na yi downloading na tura Malam Muhammad ma.
Ni ai link ya tura mun kawai, bai tura mun.
Ok, to bari in gani ko.
Ko shi.
Yanzu ka.
Dan an ce ma Shehu yayi ka yarda, kuma kai kake yi. To wa ya koya ma? Ka san dai ba Shehu bai sa ka rawar, kuma ba shi bai sa ka ihu. Eh? Aikin Iblis ne. Eh, ku yi zikiri dare da rana, rawa da ihu ku bar su, a yi alwala a shiga masallaci a zamna, a wuni ana yi, a kwan ana yi. Eh, in a iya kullum. Kai dai an ce ma annabi yayi rawa, ai baka yarda ba. Dan an ce ma Shehu yayi ka yarda, kuma kai kake yi. To wa ya koya ma? Ka san dai ba Shehu bai sa ka rawar, kuma ba shi bai sa ka ihu. Eh? Aikin Iblis ne. Eh, ku yi zikiri dare da rana, rawa da ihu ku bar su, a yi alwala a shiga masallaci a zamna, a wuni ana yi, a kwan ana yi. Eh, in a iya kullum. Kai dai an ce ma annabi yayi rawa.
To kaga wannan ban sani ba ko zai fito? Ya Malam Harazimi?
Muryar da ya fito, muryar ya fito sosai insha Allah.
To masha Allah. To akwai wanda na tuturo ma su ma, ni kuma bari in gwada su ta waje na, in gani ko naka ko nawan zai yi.
Wanda ka turo min duka zan iya sa sa.
Yawwa, to su ka sa mana su bayan wannan. Wannan ai kamar shimfiɗa ce, ita ce mafarin zancen.
Ok, masha Allah. In fara daga wanne kenan, na matan nan ko kuma wanda
Ko daga yanzu duk wanda ka sa ba damuwa, kowanne ma ka sa. Wancan shine na farkon, amma bayan shi kowanne aka sa duk ɗaya ne. Yawwa.
Na farko nan.
Na'am.
Assalamu alaikum. Sanya malam, sanya sauran?
Eh, sa, sa, Malam Harazimi, sa.
Na'am.
Na sanya duka ko zan iya ƙara maimaitawa?
Eh, ka maimaita, ni ban gani ba. Ya haƙuri, ɗan maimaita mun ko ɗaya ko biyu kawai sai in yi bayanan da zan yi a kai. An shiga za a yi kuma sai kaga ya sauka.
Malam, waɗannan su ne videos da ka tura min insha
Eh, bismillah Malam Harazimi, inda a ka gama sawa?
Eh, su huɗu ne insha Allah.
Eh, ni duk ban gani ba, amma misali.
Zan ƙara sawa.
Yawwa, to alhamdulillah. Yawwa. Yawwa, yayi wannan, sai a sake sa wani. Yawwa, sa ɗayan da ka sa ɗazu na ƙarshen nan. Za ka iya samun hadda na matan nan ma mu gani. Yawwa. Masha Allah. Yawwa, yayi Malam Harazimi, a sa wani. Eh, ina ganin ka Malam Harazimi.
Wannan su ne malam wanda ka tura insha
Eh, akwai wani na mata, na wata mata ita ma da take ta rawa bayan wannan. Kuma ina jin ita ce ma dai a wancan ɗin ma. To ala ayyati hal.
Wannan kenan.
Yau gwada mu gani. Yauwa, shi.
Ya ƙare.
To ba komai Malam Harazimi. Bayanin da nake so in yi a nan shine, kaga na farko dattijan nan da muka sa ga dukkan alamu ɗan Tijjaniya ne, amma ya yi magana ta hankali kafin ta ilimi. Sai ya ce tsakani da Allah wannan rawar ba wanda zai ce annabi ya yi ta, kuma shehunnai ma ba su yi ta ba. To yanzu mutum shi ya zo yana yi da sunan addini, kaga wannan hujja ya bayar ta hankali, kuma ɗan ɗariƙa ne.
Abin da nake so in kira zuwa gare shi shine, a 'yan kwanakin nan wannan raye-raye da kiɗe-kiɗen ya yi yawa, sai ka ɗauka gaba ɗaya addinin Musulunci rawa da kiɗa ne. 'Yan ɗariƙu sun fito tun daga Maulidi zuwa yanzu, ba abin da suke yi sai rawa da kiɗa da sunan addini. Kuma abin mamaki, duk da wasu daga cikin malaman su magana ta gaskiya suna cewa ba daidai ba ne, amma wasu sun fito suna nuna abin ma daidai ne, addini ne, wai har suna da hujjar da za su kare wannan abubuwan da ake da sunan addini, wanda bai yi kama da addini ba kwata-kwata wannan, la a hankalce wala a ilmance. To kiran da nake yi a nan, ba tare da cirewa kowa hula ba, magana ta ilimi, magana ta tsakani da Allah, duk wanda yake ganin ya shirya cikin waɗanda suke ganin waɗannan abubuwan daidai ne, ilimi ne, to a darasinmu na rana ita yau in Allah ya in muna raye, domin na ga har wani ya yi rawar ƙafa ya ce wai Ibn al-Qayyim wai ai ya yarda da ai wannan raye-rayen da wannan kiɗe-kiɗen. Ya ce a cikin littafin Madarijus Salikin. To ga littafin Madarijus Salikin, akwai fasalin as-sama, as-sama Ibn al-Qayyim yayi a ciki. To shi nake so in Allah ya da sati mai zuwa zan karanta mana shi, duk da na san yana da yawan da ba zai ishe mu makaranta shi duka ba, amma sati mai zuwa in Allah yadda karatunmu gaba ɗaya akan wannan zai kasance. Duk wanda ya shirya, ban cire wa kowa hula ba, cikin 'yan ɗariƙar Ƙadiriya da 'yan ɗariƙar Tijjaniya, su fito tsakani da Allah su zo su kare waɗannan abubuwan da suke yi da hujjoji, almajiransu mabiyansu su ji su gani. In Allah yadda sati mai zuwa daga littafin Madarijus Salikin baina manazili iyaka na abudu wa iyaka nasta'in na Ibn al-Qayyim, a babun as-sama, a nan za mu yi karatu, za mu ji mai Ibn al-Qayyim ya faɗa. Da haka wanda yake shirin ya yaudari ɗalibansa da cewa Ibn al-Qayyim ya faɗa, yawa Ibn al-Qayyim ƙarya, to ya fito inda gaske yake ya zo ya kare a wannan rana. Abin da yasa na faɗa yanzu ba zan karanta ba, ni na gama shiryawa yanzu, amma saboda kar mutum ya ce ai shi bai shirya ba, ai shi bai tanada ba. Kai ma Malam Harazumi, inda kai za mu karatu sati mai zuwa, zaka sauke mana a PDF Madarijus Salikin baina manazili iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, shi ma a sa shi a jikin sikirin, duk wanda zai bi mu ya bi mu a karatu, wanda kuma zai zo da littafinsa ya buɗe littafinsa daga gidansa ya mu yi karatu. Duk wanda yake da wata tambaya ko wani ƙalubale, to sai ya fito sai mu tattauna tsakani da Allah, don mu yi abin da za mu kuɓuta a wajen Allah na isar da saƙo gwargwadon abin da muke iyawa. Sannan duk wanda yake da wata shubuha ko yake jin abin da yake yi addini ne, to ya zo a tattauna, in ya so almajiransa sai su gani kuma sai su yi wa kansu da kansu hukunci. Amma wannan abin da yake faruwa ba ƙaramin cin amana al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam ake yi ba. Ana canja fassarar ayoyin Alƙur'ani, ana cewa wai suna halatta kiɗa ko rawa ko makamancin haka, wanda shine ya bayi zuwa ga al'umma ta zama abin da ta zama, wanda muke ta gani yanzu a social media. Kai ka ce addinin Musulunci ba shi da wani abu sai kiɗa da rawa, alhalin kiɗa da rawan nan kwata-kwata ba addinin mu ba ne. Wala aiba fi halaka siwa anna dinahum ka dinin nasara la ka dini Muhammadin, au kama qala sha'ir. Da haka wannan shine abin da muke kira. A ƙarshe zan yi ta kawo mana littattafan malamai, ba sai Madarijus Salikina ba, amma abin da yasa na zaɓi mu fara da Madarijus Salikina saboda na ci karo da kilif ɗin wani da ya rawar ƙafa yayi ƙarya, ya ce wai Ibn al-Qayyim ya yi magana akan sama'a kuma ya halatta. To wannan shine abin da yasa na zaɓi Madarijus Salikin. Akwai littafin Al-Madkhal na Ibn al-Hajj, shi ma a cikin sa akwai wannan fasalin na sama da abin da Ibn al-Hajj ya faɗa, shi ma daga baya za mu karanto insha Allahu. Da haka a sati mai zuwa ba za mu yi karatun ma Jawahirul Ma'ani da Uqudud Duriya ba, kawai akan wannan matsalar za mu fara tattaunawa, sannan daga baya kuma mu dora daga inda muka tsaya cikin karatuttukan mu. A ƙarshe abin da zan rufe da shi akan wannan tattaunawa shine faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan littafin da yake hannuna Fathul Bari ne, sharhun Sahihul Bukhari. Fathul Bari sharhun Sahihul Bukhari. A cikin Sahihul Bukhari, cikin Kitabul Ashriba, babi na 6, babun ma ja'a fi man yastahillu al-khamra wa yusammihi bi ghairi ismihi, babin da ya zo game da waɗanda za su halatta giya ko kayan maye kuma su rinka kiran su da sunan da ba nasu ba na asali, kamar giya a ce da ita ruwa, Ko wani abu makamancin haka. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi irin waɗannan abubuwan za su faru na rikicewar al'amari a ƙarshen zamani, inda al'ummarsa za a samu wanda suke halatta giya, suke halatta zina, suke halatta kiɗe-kiɗe da raye-raye, kuma abin takaici ma wai da sunan addini. Imam Bukhari ya kawo hadisi da sanadi har izuwa ga Abdurrahman ibn Ghanmin al-Ash'ari, ƙala ya ce haddathani Abu Amirin au Abu Malikin al-Ash'ari, sai ce wallahi ma kadhabani. Abu Malikin al-Ash'ari yayi min hadisi kuma wallahi bai mun ƙarya ba. Yace sami annabiyya sallallahu alaihi wa sallama yaqul, ya ji annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa la yakunanna min ummati aqwamun, lallai za a yi wasu mutane cikin al'ummata yastahilluna al-hira, za su zo su halatta zina, wal harira da tufafin alhariri, wal khamra za su halatta giya, wal ma'azifa da kayan kiɗa. Wannan hadisi shine mai lamba ta 5590 daidai. To kalmar wal ma'azifa kayan kiɗa, za mu zo mu ji mai Ibn Hajar ya faɗa. Sai manzo Allah a ƙarshe ya ce wala yanzilanna aqwamun ila jambi alamin yaruhu alaihim bisarihatin lahum ya'tihim ya'ni al-faqira lihajatin fayaqulu irji ilaina gadan fayubayyituhum Allah wa yada al-alama wa yamsaku akharina qiradatan wa kanazira ila yawmil qiyamah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi yadda wannan mutane za su halaka a ƙarshe da yadda Allah zai shafe su. Yace waɗansu daga cikin waɗannan mutane za su zo su sauka a gefen wani babban dutse, ya ruhu alaihim bisarihatin lahum, wanda dabbobinsu na kiwo suna kai kawo a wannan waje, ya atihim, mai roƙo zai zo musu, ya anil faqira, yana nufin talaka, lihajatin, dan neman wata buƙata, fa ya ƙulu, sai su ce da shi irji ilaina gadan, je ka gobe ka dawo mu baka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce fa yubayyituhum Allah, sai Allah ya darkake su cikin dare, ma'ana ya sauka musu da azaba cikin dare, ya halakar da su, wa yada al'alama, ya bar shi wannan babban dutsen da suke gefensa, wa yamsaku akharina, wasu daga cikin su Allah zai canja musu halitta, qiradatan wa khanazira, wasu ya mai da su aladu, wasu ya mai da su birrai, ila yawmil qiyamati, har alqiyama ta tashi. To kalmar wal ma'azifa ɗin nan da manzo Allah ce za su halatta kayan kiɗa a ƙarshen zamani, za a samu masu wannan. Hafiz Ibn Hajar a cikin Fathul Bari juz'i na 10 shafi na 64, shafi na 64. To sannan Maktabatu Daril Baz, Ibn Hajar yake cewa wal ma'azif, abin da ake nufi da al ma'azifu, sai ce al hadisu min jihati anna al Bukhari awradahu, na'am. Sai ce wal ma'azifu, abin da ake nufi da al ma'azifu bil ainil muhmala, da ainun mara ɗigo, wazayi da kuma zayun, ba'daha fa'un, bayan zayun din akwai fa'un. Sai ce jam'u ma'azafatin, jam'i ne na ma'azafa, bi fati zayi, wadda ita ma'azafa da yi wa zayun fataha. Sai ce wa hiya alatul malahi, su ne kayan wasa. Wa naqala al-Qurtubi an al-Jawhari, Imam al-Qurtubi ya hakaito daga Imam al-Jawhari ya ce annal ma'azifa, abin da ake nufi da ma'azifa al-gina, kayan kiɗe-kiɗe. Wallazi fi sihahihi, abin da Imam al-Jawhari ya faɗa cikin sihah, annaha alatul lahawi, su ne kayan wasa. Waƙila, a wani ƙaulin an ce aswatul malahi, sauti na abubuwan da suke shagaltarwa na wasa na kaɗe-kaɗe, sawa'an ganga ce, sawa'an kotso ne, sawa'an jita ce, sawa'an fiyano ne, sawa'an bandiri ne, duk ɗaya ne. Sai ce wa ala kulli la'ibin azifun, sannan a larabci akan ce, sai ce wa fi hawashi ad-Dimyati, ya zo a cikin hawashi na ad-Dimyati ya ce al-ma'azifu, abin da ake nufi da al-ma'azifu ad-dufufu, su ne diddifa, wa gairuha, da waninta, mimma yudrabu bihi, na daga abin da ake bugawa. Wa yutlaqu alal gina'i azfun, sannan a larabci duk wani kiɗe-kiɗe ana kiransa da azfu. Sai ce wa ala kulli la'ibin azfun, haka dukkan wani wasa ma a larabci ana kiransa da azfu. Sai ce wa waqa fi riwayati Malik ibn Abi Maryam, ya zo a ruwayar Malik dan Abi Maryam, taghdu alaihim alqiyanu Wa taruhu alaihimul ma'azifu, mata masu kiɗa da molo ko goge suna kai kawo a kansu, to haka nan kuma alma'azifu suna kewaya su. Abin nufi dai wannan yana daga cikin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam dama ya faɗa na fitinar ƙarshen zamani za su faru. Wai har mutum ya zo yana cewa wai ita, wai shi kiɗa wai kamar kwalba ce, wai sai abin da aka sa mata. In an yi kiɗa an kira sunan Allah to wannan kiɗan halal ne, in an yi kiɗa kuma an yi ashariya to wannan kiɗan haramun ne. Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama gaba ɗaya wa kiɗa hukunci, ya ce mizmaru shaytani, da faɗa Abubakar da tabbatarwa Annabi. Manzo Allah ya shiga gidan Annabi ya tara yara suna kiɗa, suna karanta waƙoƙi irin na jahiliya. Abubakar ya ce mizmaru shaitani fi baiti rasulillah, yanzu muryar shaiɗan a gidan Annabi. Manzo Allah bai ce a'a ba. Da haka malamai suka ce wannan ya nuna kiɗa muryar shaiɗan ce. Wannan shine abin da Hafiz Ibn Hajar ya faɗa, wanda insha Allah da sauran malamai idan mun zo karatu za mu bi komai dalla dalla. Shi karatu ba a yi masa gaggawa. Wannan na fara yi ne a matsayin shimfiɗa, amma kamar yadda na faɗa, duk wanda ya shirya, kai ko ɗalibin da shi ba zai iya fitowa a yi maganar da shi ba, amma malaminsa ya ɗora shi akan irin wannan fatawa, to dan Allah ya je ya gaya wa malamin rana ita yau za mu yi karatu akan wannan. Malamin ya fito da hujjojinsa ya zo sai mu tattauna. In ya so shi ɗalibin sai wa kansa da kansa adalci, sai wa kansa da kansa alƙalanci. Allah ya sa mu dace, Allah ya raba mu da fitintunin ƙarshen zamani.
Amin, amin. Allah ya saka da alkhairi malam, kuma muna maka fatan alkhairi da kuma Allah ya ƙara wa malam lafiya, Allah kuma ya ƙara taimakon malam akan bisa karantar da al'umma gaba ɗaya. Muna maka fatan alkhairi malam. Duba da lokaci, ɗan uwa, ina tunanin cewa a nan ne za mu kawo ƙarshen wannan shirin. Ina fatan cewa malam yana da abin da zai iya faɗi ko kuma wani abu.
To haƙiƙa Malam Harazumi, gaskiya muna cikin wani hali na ruɗu da kuma ha'inci da ake wa addinin Musulunci da sunan ilimi. Mutane Allah ya ba su amanar bayinsa, musamman waɗanda suke dangantuwa zuwa ga ilimi, amma suna cin amanarsu, ba ƙaramar cin amana ba. Duk da su mutane ya kamata su gane akwai abin da koda ba sai an ce maka e ko a'a ba, hankali lafiyayye da Allah ya baka, ko ba aya ba hadisi, ya isa ya nuna maka waɗansu abubuwan ko shakka babu ba su dace da addini ba, ba su dace ma da hankali ba ko kamala, ballantana addini. Yanzu a cikin kilif-kilif ɗin nan, Malam Harazumi, da muka sa, ka ga yadda mutane da shekarunsu da furfurarsu amma suke yin rini suna tumuwa wai da sunan addini. Wannan ko shakka babu ba addini ba ne ba, wannan wargi ne da son zuciya irin na shaiɗan, wanda za mu ji abin da malamai suka faffaɗa irin su Ibn al-Hajj a cikin al-Madkhal ɗin nan a babun as-sama, da kuma irin Ibn al-Qayyim a cikin Madarijus Salikin na kai da ma sauran malaman musulunci, wanda in Allah ya da za mu ta kawo maganganun su muna karantawa daki-daki a hankali dangane da ita wannan mas'ala, don ta fito fili al'umma ta gane, don ya zama hujjar Allah subhanahu wa ta'ala, don kuma a gane waɗanda suke zuwa su yi wa ilimi ɗungushe da ha'inci, a gane su waye, a gane kuma ina suka dosa. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace, Allah maɗaukakin sarki ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya kuma ya ba mu ikon nisantarta. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Yan uwa da kuke tare da ni a wannan gidan rediyo, kamar waɗanda ku yi haƙuri yau ɗan samu wani abu da ya saboda gaba ɗaya babu kyan wato layin kiran
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, Malam Harazmi, to Allah ya ƙara maka lafiya. Amin.